Wadda ya ga dama ya yi imani, wadda ya ga dama ya kafirce. Qul kullun ya'malu ala shakilati. Idan ka ga saboda tsaban kafirce ma Allah sallah zaka daina, Allah ya ce ka je ka yi. Idan tsaban fitsara kaga bayan gari zaka koma da zama, ka je ka zauna. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lokacin da kake kwana a bayan gari, waɗansu kuma suna kwana a masallaci suna haddan Ƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya ce kowa ya ɗauki layin da ya mishi. Wa qulil haqqu min rabbikum, Allah ya ce ka ce musu ga gaskiya daga Ubangijinku, faman sha'a falyu'min, wadda ya ga dama yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wadda ya ga dama ya kafirce. Inna a'tadna lizalimina naran, Allah ya ce mu dai mun yi tattalin wata wuta ta masifa ga kafirai. A haɗa bihim sura, katangarta Allah ya ce ya kewaye su, ba ta inda mutum zai bar wannan wajen. A haɗa bihim suradiqwa. Wa in yastaghithu, Allah ya ce idan waɗannan 'yan wutan sun nemi agaji daga halin da suke ciki, sun nemi ɗauki na abin da za su ci ko abin da za su sha, yugathu bima'in, Allah ya ce sai a kawo musu ɗauki da gudumawa da wani ruwa kalmuhuli, Allah ya ce kamar narkakkiyar dalma, kamar narkakken mai, yashwil wuju, wadda yake soye fiskan wadda zai sha shi. Daga inda ɗan wuta ya ɗauki ruwan zai sha, kafin ya kurɓi ruwan, zafin ruwan ya gasa ya soye fiskarsa baki ɗaya. Allah ya ce wa in yastagisu, idan sun nemi gudumawa da agaji, yugathu bima'in, sai a kawo musu ɗauki agaji da wani ruwa kalmuhuli, kamar narkakkiyar dalma, yashwil wuju, wadda yake soye fiskar mai shansa. Bi isa sharabu, Allah ya ce tir da wannan abun shan. Wasa'at murtafaka, Allah ya ce wajen zama yayi muni, inda za a je a zauna a huta a shakata, Allah ya ce ya munana. Mutum ya gama wannan rayuwar a ce kuma makomarsa wuta, Allah ya ce makoma ta yi muni. To idan sun nemi ruwa a wajen 'yan aljanna ko wani abinci daga abincin gidan aljanna, 'yan aljanna za su ce musu Allah ya haramta shi ma wadda suka kafirce ma Allah. To lokacin da suka nemi gudumawa da ɗauki saboda tsananin kishi da buƙata da suke ciki, Allah ce sai a kawo musu wannan ruwa a basu.